Don haka wanne mutum zai ɗauka? Shi yasa munasaba da wannan, babu laifi a wannan wuri na tunatar da mu ko da wasu kalmomi da nake ga suke da muhimmanci akan abin da ya shafi saɓani, saboda abin ya ƙara yawa a Najeriya, son rai ya shiga ciki. Idan abu ya faru, ba ma duba matsalar, sai mu duba wanda abun ya shafa, muna son sa ne ko maƙiyinmu ne ko muna sa'in sa da shi. In ana sa'in sa da shi, sai a kai mutum jahannama, duk zaton alheri da ake sai a manta. Wanda kuma ake ga ana tare da shi, sai a kuma masa kara. Addini har ga Allah bai yarda da wannan ba. Shi yasa iya da kyau mu koyi min akhlaqiyatil khilaf, wato kyawawan ɗabi'u da ake iya mu'amalan saɓani da su idan abu ya faru, yayi dace mu yi. Wannan al'amura suna da matuƙar muhimmanci. Ba zai yi in ƙara in yi ta maimaita ba, amma zan iya gaya muku a yanzu, ɗalibin da ya riƙe wannan, ina fatan Allah Ta'ala ya sa wannan ya zama sanadin fita daga ishkaliyat, matsaloli da yawa da muke shiga na fatawa. In ɗalibi ya riƙe, ina fatan Allah Ta'ala ya sa ni da shi ya zama sanadin tsira gare mu. Na farko, abin da ya fi komai muhimmanci shine al-insaf, insafi bisad. Menene insafi da Hausa? Shine adalci. Shi wato ba adalci kaɗai ba, adalci da tausasawa. Shi insafi, adalcin magana da tausasawa. Duk wanda za ka yi hukunci a kansa ko fatawa a kansa ko magana a kansa, na farko ka ɗauka yi masa adalci, ko maƙiyinka ne, ko addininku ba ɗaya ba, ko ba Yahude ne, ka masa adalci wajibi ne. In fatawa za ka yi a kansa, ka tausasa a wannan lokacin wajibi ne. Na uku, ma'anan insafi a ciki shine ka mai da kanka matakin wanda za ka yi magana a kansa. Idan wane ne ya hatsari, gabanin ka ce Allah ya sa ya ƙara hatsari, ka tuna yau in kai hatsari, kana fatan in ka rasu a hatsari a ce Allah ya ƙara, in kana raye a ce kada ka warke ko Allah ya ƙara? In wanda ya rasu ne, ka masa insafi, ka riƙa kaddara in kai ne a gurbinsa, shin kana so a maka uzuri inda ka kasa, ko kuma kana so duk duniya kada kowa ya maka uzuri? Kullum a insafi shine kai ka kai kanka gurbin da wani ya samu kansa na jarrabawa, sai ka masa hukunci irin yadda kake so kai ma a maka idan abin da kai ya faru. Wannan insafi ba fa mustahabi ba ne, wajibi ne. Imamul Bukhari rahimahullah ya ka hadisin insafi mu'allaq. In muka duba Ibnu Abi Shaiba ya ka cikin Al-Iman, hadisi na 131, yadda Annabi sallallahu alaihi cewa: "Thalathun man jama'ahunna faqad istakmala al-iman." Ababe guda uku, duk wanda ya mallake su, wallahi imaninsa ya cika cif cif. Na farko, ka mallaki insafi, baka tsanantawa akan wani mutum don kana gaba da shi ko don kun saba da shi, ka tozarta shi har jahili ya gane ka wuce gona da iri a magana da kake yi, ba daidai ba ne. Kar idan za ka yi magana, ka yi ka riƙa magana da tausayin al'umma, da tausayin bayin Allah, da jinkai a zuciyarka, ba da me ba da manufa ta tozartawa ba, manufa ta a gyara, ba ta a bata ba. Daga cikin fa'idan insafi, shi mai karantar da addini fa burinsa a shigo musulunci ne. Burinsa shine na ƙwarai su yawa, na banza su zama 'yan kaɗan. Lokacin da ka rasa insafi, wani ya yarda da ƙur'ani, musulmi ne, bawan Allah ne, yana da kasawa irin nasa, sai ya ce shi musulmi ne, kace kai baka yarda ba, shi arne ne. Shin ka yi aikin addini? Kai fa aikin ka kiran mutane ne. To ya aka waye gari kuma wani ya kawo kansa kana koransa? Ya ce musulmi ne, sai ka ce na amince, to da Allah a gyara kaza da kaza a cikin mutunci, amma ba fitar da shi shine solution ba. Ƙarƙashin insafi akwai manyan ladubba guda biyar da ya dace mu kiyaye. Ladabi na farko shine anna ma sabata bi yaqin la yazulu illa bi yaqin. Dukkan abun da yaƙini ya tabbatar da shi, ba a taba kore shi a duniya sai da yaƙini. Malamai suka ce anna man sabata lahu aslul islam la yakhruju min al-islam illa bi yaqin. Dukkan wani mutum da muka amince asalinsa musulmi ne, ba mu da ikon mu kore shi a musulunci sai ran da muka samu yaƙini tabbas ya fita a musulunci. Idan akwai kokwanto, duk ƙanƙantansa, ba ka cire mutum a musulunci don kokwanto sai da yaƙini. Yaƙini na farko shine shi da kansa ya ce shi ba musulmi ba ne. Na biyu, ko ya yi wata magana da zai ce shi ƙur'anin nan da muka riƙe bai yadda da shi ba, ko ya ce bai yadda da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Mafhum? Tayyib. Ko kuma wani abu na addini, in a nan ne Ko a nan yayi, in akwai uzuri, a ka'idan malamai ba a cewa kawai kafiri ne, sai a kira shi a ajiye shi gaban malamai. Shi yasa tsiye da ake in mutum ya wata magana a ce a kira malamai, ya zo ya zauna ya maimaita don a bincika a ga shin ya tabbata ya fita ko bai fita ba, iya da muhimmanci. Saboda akwai mawani'ut takfir, akwai abun da mutum zai, abun da ya kafirci ne, amma a wurin Allah shi ba kafiri ba ne. Shi aikin kafirci ne, amma akwai uzurin da zai hana a kafirta shi. Duk malaman musulunci sun amince akwai aikin kafirci da mutum zai yi, saboda insafi ba a kafirta shi. Daga cikin dalilai guda biyar da ke hana a kafirta shi, na farko akwai aljahal. Yana son Allah, musulmi ne, amma jahilci ya sa ya yi wannan aikin. Jahilci a inda ya dace ya yi uzuri da shi, uzuri ne a wurin Allah. Na biyu akwai alkhata, kuskure. Manufarsa mai kyau ne, a wurin aikin sai ya kuskure. To ko aikin kafirci ya yi, kuskure na hana a kafurta mutum. Na uku akwai al'ikra, tilasta shi aka yi ba da niyya yi ba. Al'ikra yana hana a kafurta mutum. Na huɗu at-ta'wil, shi nassi ya riƙe abin da yake mai muni ne, amma har ga Allah aya aka bashi ko hadisi, ko ba su inganta ba ko a kuskure, sai ya riƙe don son Allah. Zuciyarsa Allah yake so, amma abin da aka bashi na dalilin bai san bai da ƙarfi ba, ko ayat ce aka bashi wata fasaranta a karkace, sai ya ɗauka sai ya aiki da ita, bai sani ba. Wannan yana hana a yi me? Yana hana iya kafurta shi. Wanne ne na biyar? Na'am, mun kira jahilci ko mun kira kuskure, mun kira tilastawa, mun kira me? Ta'awili. Sai na biyar wanne ne? Shubuha na iya shiga ciki. Shine wata shubuha ya riƙe. Ai Qur'ani ya yi magana akan shubuha. Shubuha ya riƙe, wato wani shubuha abin da ya sa masa rudani, shi Allah yake nufi, addinin yake nufi, amma saboda shubuhar da aka bashi da ya riƙe ta, tana hana a kafurta shi. Shi sa sau da dama in kana son insafi, malamin addini ya bambance matsayin mai addini da kuma alƙalin musulunci. A kira mutum a titsiye, aikin alƙalin ne ya tabbata wani ya fita ko bai fita ba, amma mai da'awa kyakkyawan zato yake. Duk mutumin da ba za ka yi kiransa a kotu ka ce zo ga shari'ar musulunci, bari mu bincike ya fita ko bai fita ba, to ka yi kaffa kaffa wajen hukunci. Wannan bai hana a yi da'awa ka ce aikin nan kafurci ne, aikin nan shirka ne, aikin nan sabon Allah ne, amma ba fa iya nufin duk wanda ya aikata kafirci ya zama kafuri ba. Akwai bambanci tsakanin takfirul mutlaq da takfirul muayyan. Takfirul mutlaq, general kufur, kaza kafirci ne, wannan Qur'ani ya yi. Amma ka kira mutum ka ce wane ya kafurta, wannan fa shine muayyan. Malamai suna da tsanani a kansa. Duk kafircin da aka yi shekara 23 ana saukar da wahayi a Makka da Madina, duk irin shaidancin da aka yi wa fiyayyen halitta, irin su Abu Jahal suka yi ta yi, duk Ƙur'ani a 23 years sunan mutum ɗaya Allah ya kira ya aibata duka Ƙur'ani. Ƙulli mutum ɗaya ne, shine tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kuma ko Abu Lahabin an kira sunansa ne, ba shi kansa ba, sunansa, hannunsa aka kira, ba a kira shi ba. Duk irin abin da su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka yi, irin su Abu Jahal suka yi, duk waɗannan, irin su Ka'ab ibn Ashraf, duka ba wanda Allah ya kira sunansa. Saboda me? Don a koya mana ladabin karantarwa. Hukunci akan mutane ba namu ba ne, addini za mu karantar. A ƙarƙashin insafi akwai hadisi da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yake karantar da mu, iya da muhimmanci. Ƙarƙashin anna ma sabata biyaqin la yazulu illa biyaqin. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Annabi ya ce ba mai kiyaye alwala sai mumini. Hadithin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta a cikin Sahihul Jami, hadisi na 952. Babu wanda zai kiyaye alwala sai mumini. Sheikhul Islam rahimahullah yana magana akan hadisin, ya ce duk wanda ya alwala mai kyau irin ta musulunci, ya yi bismillah, ya wanke hannu, ya kuskura baki, ya sheƙa ruwa, ya wanke fiska, ya wanke hannu, ya shafa kai da kunne, ya wanke kafarsa yadda addini ya karanta Alkur'ani da sunnance, in ya ce shi musulmi ne, ce za mu ɗauke shi a matsayin musulmi ne, sirrinsa na wurin Allah. Don annabi ya ce ba mai yin alwala ya kiyaye ta sai mumini. Don haka ya ce na farko ya zama ya kiyaye alwala yadda shari'a ta karantar, ya wanke komai. Na biyu ya zama iya da ƙoƙarin riƙe alwala. Akwai bayan Allah na ƙwarai da in yi azahar zai iya isha da alwala yana ambaton Allah. Akan kuskure ɗaya sai kace shi kafuri ne, don Allah ka masa adalci?
La yuhafiz ala alwudu illa mu'min. Kullu man tawadda'a bi niyya wa salla bi niyya, idza kana alwudu wudu'an sahihan fa huwa muslimun, fa sirruhu ila Allah azza wa jal. A wurin mu musulmi ne, sirrinsa ya keɓanta ga Allah, ba za mu hukunci a zuciyarsa ba, a zahirinsa muke aiki da shi, abin da ya ɓuya wallahi bai shafe mu ba. Sharaɗi na biyu na insafi da yake da muhimmanci mu kiyaye shine annal khata'a fil hukmi bil iman ahwanu ala Allah min al khata'a fil hukmi bil kufr. Yin kuskure wajen ka ga wanda ba musulmi ba ka ɗauka musulmi ne, mumini, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da ka yi kuskuren kora musulmi a musulunci. Ka je gaba ga Allah da kasawar ka musuluntar da mutum 100 da ba musulmai ba a kuskure, shi ya fi sauƙi a wurin Allah da ka je ka kafurta musulmi a wurin Allah wanda yake ba kafuri ba ne. Mu duba hadisin Muslim, hadisi na 61. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, man qala man da rajulan bil kufr aw qala aduwallah wa laysa kadhalik faqad hara alaihi ay raja alai. Hadisi na 61 musulunci a Muslim. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, duk wanda ya kira dan uwansa ya kalle shi ya ce wane kafiri ne, ko kuma ya ce wane maƙiyin Allah ne, sai wannan kalma ta samu wanda aka jefa da kafirci ko da ƙiyayya ga Allah ba kafirin ba ne, Annabi ya ce ta dawo kan wanda ya faɗa. Kana mai da wani kafiri, na farko ka sani ka sake masa matarsa, na biyu ka haramta idan ya rasu a ce Allah ya ji kansa, na uku ka haramta a kai shi makabartan musulmai a binne shi. Duk waɗannan hukunce-hukuncen ka ɗora a kansa saboda me? Kawai saboda kyakkyawa mummunan zato a zuciyarka. In ka gaya wani, matuƙar shi ba kafirin ba ne, ka sani ta dawo kanka. Yanzu musal na fita a masallaci, sai na ga mutane da jallabiya za su wuce, sai in ce assalamu alaikum, ga masallacin. Sai suka ce a mu ba musulmai ba ne, mu ba mu ma da addini. A wurin Allah na yi laifi? Na kira su ga sallah, na yi sallama, amma da bakin su da suka ce su ba su da addini, ba musulmai ba ne, na yi laifi? Amma sai na gan su 100 za su shigo, sai in ce a mu ba mu yadda da musuluncin ku ba, ku ba musulmai ba ne. Akwai laifi? Ko mutum ɗaya ne a cikinsu ya zama musulmi ne a wurin Allah, wallahi akan wannan kalma na iya dawowa kaina da na faɗe ta. Hatsarinmu a yanzu shine ba ma bambance da'awa da alƙalanci. Ba aikin mai karantarwa ne alƙalanci ba, aikinmu mu karantar da mutane ne, sirrinsu a wurin Allah ne. Ba za mu riƙa kiran sunan mutum mu ce kaza a kansa ba, Allah ne ya san sirrinsa. Babu laifi in mun ga yayi kuskure mu yi wa'azi akan kuskuren, wannan daidai ne. A wani wurin ma wajibi ne a yi nasiha akan kuskuren, amma ba a kira mutum ba. Saboda me? Don akwai abun da mutum zai yi na kafirci, amma a wurin Allah ba kafiri ba ne, don akwai mawani takfir. Shi yasa Ibnu Usaymin rahimahullah ke cewa wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Haka malamin sa As-Sa'di rahimahullah yana maimaitawa a cikin Abiyat nasa. Wannan shine abu na biyu, kayi kuskure wajen musuluntar da wanda ba musulmi ba, shi yafi sauƙi a wurin Allah da ka kora musulmi a cikin addinin. Shi yasa za ka ga magabatanmu ba su garajen kiran sunan wani su faɗa. Na uku, at-tahaffuz an takfiri fardin bi ainihi aw la'anihi. Shine mu riƙa kiyayewa, mu riƙa nisantar nuna mutum mu ce kafuri ne, mu nuna shi ko mu kira sunansa ko a sa hotonsa a screen a ce wane kafuri ne. Mu daina yin wannan. Ko da wani ya maka, kada ka yi. Two wrongs can never make a right. La yu'alajul khata bil khata. Shi addini ba wai na sun mana za mu rama ba ne. Mu namu ya rasu sun yi bakar magana, ba haka addini yake ba. Namu ya yi rashin lafiya sun aibata shi, ba haka addini yake ba. Ko kuma mu kaza kaza suna mana bakar magana, addini ba haka ba ne. Addini yana son mu riƙa saka sharri da alheri ne. In an mana sharri, mu mu yi alkhairi. Wala tastawil hasana idfa billati fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun wama yulqaha illa dhu haddin azim. Wa sura Fussilat, aya ta nawa? Na'am, 34, 34, 35, har ma ka hada 36. A ka'ida shine ka zama at-tahaffuz, karkar kira mutum ka tsine masa, ka kira wani kai tsaye ka ce Allah an ce shi. Shi yasa a matsayinmu na kuskure ya taɓa faruwa na yi la'anta bare da na zo tafsiri ko bariya na warware.
Saboda ba wahayi ake mana ba, in mun yi kuskure mu damu warware. Akwai time da mun la'anci wasu mutane, daga baya muka gane kuskure ne. A nan na zauna na ce kuskure ne, saboda ba a yin sa. Babu laifi ka ce mai aiki kaza Allah ya la'ance shi, da bambanci da kiran sunan wani ka la'anta. In mai aikin ka kira daidai ne, amma kar ka kira wanan ka yi, musamman wanda yake da awata addini ko yake shi musulmi ne. Don haka ba a takfir bi ainihi, ka kalli idan mutum ka ce shi kafiri ne ko ka la'ance shi. At-tahaffuz. Shaykhul Islam rahimahullah, in muka duba Majmu'ul Fatawa, yayi maganan nan a mujalladi na 23, namba na 348. Yana magana akan Imamu Ahmad, yace kana Imamu Ahmad bin Hanbal yukaffiru maqalatal Jahamiyya wa yukaffir man yaqul inna al-Qur'ana makhluq, wa ma'a dhalik lam yukaffir ahadan minhum bi ainihi, lal Ma'mun wala siwa, bal kana yaɗu lahu wa yastaghfir lahu. Yana cewa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana kafirta maganganun Jahamiyya, musamman irin Mu'tazilanci da suke ga Qur'ani makhluki ne. Yana da wannan fahimta Imamu Ahmad. A zamaninsa an yi gwarazan da suka assasa wannan fahimta, irin wanda ake ce masa Al-Ma'amun, Abul Abbas.